Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To kamar inda aka sani, wannan kaset mai awa 500 an fara shi kuma an sake shi ma. Kuma yanzu cikin ikon Allah, kamar yadda aka sani, wannan haske ya taho, mun ji da duk bayanin da aka yi a baya. Yau kusan na da yawa ne, ba zan faɗi adadin ba. Yawa.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To saboda haka an ce ya zo, hasken ya zo kan Lu'ayi ko? To Lu'ayi za a haife shi. Haka ne ko? To Lu'ayi a lokacin da mahaifiyar ta samu ciki da shi, wannan haske na Annabi Muhammadu, an gane, Rasulullahi bin Abdullahi. Saboda haka Allah sai ya turo Jibrilu ya yi bishara a sasannin duniyar wannan zamanin. Kamar yadda aka sani, Allah subhanahu wata'ala shi ike bibiya wannan haske na ma'aiki. Matar da za hasken zai koma kanta ba za a aure ta ba sai Allah ya turo Jibrilu an zaɓo mata irinta da tsarkinta, sannan hasken habibihi Rasulullahi sannan ya koma kanta. To yanzu ya koma kan Lu'ayi, an haife shi. Haka ne ko? To Lu'ayi da aka haife shi, wannan haske ya koma kansa. Kuma shi kamar inda aka sani, ka san shi jagorancin manzan Allah ba kamar jagorancin mala'iku ba ne, ba kamar jagorancin annaba ba ne. A'a, shi nasa daban yake. Shi jagora ne ga halitta Allah ga baki ɗaya. In an ci halitta Allah ga baki ɗaya, an gane, kaga ya zama jagoran annabawa ce ne ɗaya, ya zama jagoran mala'iku, a annaban ya zama jagoran manzannin Allah, a mala'ikun ya zama jagoran manzannin mala'iku. Sannan in ka buɗe halitta gaba ɗaya, ya zama jagora tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya nan gaba da za a haifa. Allah bai ƙirƙiri shugabanci ya bai wani ba kamar inda ya danka a hannun Annabi Muhammad. Don shi Allah ya ce kowa sai ya bi shi.
Gaske.
Tsaya ka ji. Sama ta ɗaya da mala'ikun da suke cikinta, da Allah ya tara su ya ce jagoran ku gashi.
Na Muhammadu.
Sai Allah ya rubuta sunan annaba a tsakiyar sama ta ɗayan. Ya ce wannan shi ne jagoran ku, duk mala'ikan da na ƙirƙira a nan da abin da yake nan jagoransa manzo Allah ne. In taƙaice, sama ta biyu jagoranta da abin da ke cikinta manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama ta uku jagoranta da abin da ke ciki manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama ta huɗu da abin da ke cikinta jagoransu manzan Allah ne. Sama ta biyar da abin da ke cikinta jagoransu manzan Allah ne. Sama ta shida da abin da ke cikinta jagoransu manzan Allah ne. Sama ta bakwai da abin da ta taro da abin da ke cikinta jagoransu manzan Allah ne. Mala'ikun da suka kewaye mustawan jagoransu manzan Allah ne. In ka je Sidratul Muntaha, mala'ikun da suke nan da ita Sidratul Muntaha din jagoranta manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullun sai to manzan Allah salati adadin ganyenta.
La ilaha illallah.
Ganyenta ya fi biliyan 10. To kaji fa, ita kanta Sidratul Muntaha kenan. Kullun aikin ganyen falau falau salatin Annabi. An gane, kuma nan cikinta a nan gidan Jibrilu yake alaihi salatu wassalam. An gane ai. Saboda haka alkursiyu da abin da ya kewaye ta, mala'ikun jagoransu da aka ba su manzan Allah ne. Shi sa shi aikensa sama da ƙasa ne. Ba wai iya kamar yadda ake turo annaba ke kai iya garinku, kai iya alƙaryarku.
La ƙara lafiya.
Allah kuwa in ma an ba shi duniyar, to akwai inda bai sani ba a duniyar. To jagoran manzan Allah ne. Lauhu Lauhul Mahfuz. Allan Allah akwai mala'iku gaba da baya, sama da ƙasa suna gadinsa. Jagoransu da aka ba su manzan Allah ne. A fuskar Allah shi kansa Allah lahu ɗin jagoransa manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
Shi alƙalamin da ka san alƙalamin Allah tsagarsa takwas.
Na'am.
Ka san ko ka yanzu ka ɗau alƙalami ka yi matsaga takwas ka dangwalo tafiya za ta wadda ai za a ga rubutu.
Allah ya ji kan yaya ga mu lafiya. Gaskiya ne.
Wai ga kace kace. To shi alƙalamin jagoransa ƙudurarsa manzan Allah ne. Dan abin da Allah ya ce rubuta abin da zai je a farko da tsakiya da ƙarshe, da ya fara farko abin da ya sa sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam.
To jagoran shi kansa alƙalamin manzan Allah ne.
Sallallahu.
An gane ai. Sannan ka ɗauki rana, jagoranta manzan Allah ne.
Na'am. Sallallahu.
Allah ya kira rana ta zo kirin ta faɗa ƙarƙashin al'arshi.
Ah.
Sai ce za mu sanar da ke mai wannan suna. Ta ce tsarki ya tabbata ga Allah, na ga an zana shi a tsakiyata. Ilimin ka ya riga ni sani. Ita kanta rana tsakiyarta abin da aka zana mata Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce to ki taimaka salati. Duk wanda ka ga biyo annabi salati ba, to ba mumini ba ne.
Ba ne ba ne ba.
Amma in dai mumini ne da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Taslima.
To fa dole sai kai.
Gaskiya. Dole.
Duk girman ka kowaye kai a sama ko a ƙasa ko a ƙarƙashin ƙasa ko a saman sama kake, to sai kai annabi salati. To kaji ita ma jagoranta manzan Allah ne. Shi isa fadojin Allah suna da yawa.
Mm.
Abin da aka rubuta a cikinsu duk salatin annabi ne. Shi isa Allah ce shi baya bauta kowa, ba wannan yake wa aiki a halitta kaf, amma yana wa annabi aiki.
Sallallahu alaihi.
Ka san aikin da yake wa annabi?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Salati.
Na'am.
Salati ba aiki ba ne? Shi yasa na sha faɗa ce kar a rinka zuga ka ana cewa aiki za ka yi aiki, ba aiki kamar annabi.
Aiki ne. Gaskiya ne.
A to ai ko son sa za ka yi in ba a tantance ka ba za ka so shi ba.
Babu. La jikan yaya.
To in ko ba a tantance ka ba, ai kaga magana ta lalace.
Mm. Mm.
Sai girman annabin da martaba da daraja da aminci da rahamar da Allah ba sai ka rinka ganin ta wata kai ba. To ba a tantance ka ba.
Gaskiya ne.
Wanda ko aka tantance shi ma kuka yake yana jin annabi.
La ilaha illallah.
Saboda abin yana ratsa zuciyarsa, nafsinsa tana karɓa, ruhu da jikinsa sun dame da san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dama abin da ake buƙata kenan.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Mm.
Saboda haka duk makallakutan Allah da fadojin Allah gaba ɗaya jagoransu manzan Allah ne. Mu je kan kat al'arshin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ita daga ita ba wani samanta.
Eh.
Duk wanne ce akwai saman al'arshi kace ƙarya yake.
Gaske.
To haka annabi ya ce.
Gaskiya ne.
Ice ita al'arshi in an je an je inta. Eh, to mala'ikun da kan su ƙarasa al'arshi da fadojin hanyoyin wajen abin da aka rubuta musu manzala ne jagoran ku. Ita kanta al'arshin fuskarta an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah. Da Muhammadu.
Annabi da ije kai, wato annabi da girma yake.
Gaskiya ne.
Dan Allah in nuna girman annabi da ije al'arshin.
Sallallahu alaihi
Al'arshi fa ba ta da in ka tattara duniya biliyan 10. Duniya so biliyan 10, kaga biliyan 10 ko?
wasallam.
Ai kaga yaya?
Ai.
Ka ɗauki sama ta ɗaya biliyan 10 har izuwa ta bakwai biliyan 10, biliyan 10 so bakwai.
Da yawa.
Ka gane? Ka ɗauki lahu da ƙalamu duk biliyan 10, duk girman nan nasu. Duk malakutan Allah ka ba su biliyan 10 a tattara su a ɗora su a al'arshi za su zamo kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
Saboda girman al'arshin Allah. Amma da annabi ya je ƙarama ta zama.
Eh. Aiki za.
Ƙarama ta zama.
Hmm.
Taka ta fa ya kashe annabi.
La ilaha illallah.
Ya taka ta ɗaya kafas.
Eh.
Ya kalli al'arshi ya ce kai ne al'arshi mai girma.
La ilaha illallah.
Ya ce ya Allah yake? Ta ce ban san shi ba.
Eh.
Ban taɓa ganin Allahu ba. Ita al'arshin fa da ake gani ga ta dai a halitta ba kamata.
Hmm.
To wallahi idan ta bai taɓa ganin, ai tana da idanuwa.
Na'am.
To idan nata bai taɓa ganin Allahu ba.
La ilaha illallah.
Amma shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da ya jingina mata wata hijabi, hijabi ma aka sa mata.
La ilaha illallah.
Sannan suka gana da Allah da annabi. Ba bayanin zan yi ba.
Eh.
Eh, ai ka san karatun sai an zo kan annabi.
Shi da bibi. A ƙara lafiya.
Wannan shimfiɗa ake ta yi.
A'a.
To ka ji ba? To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara wata ya je kirim ya faɗi ƙarƙashin al'arshin Allah ya sujada. Allah ya ce masa jagoranka annabi Muhammadu ne. Shi zaga annabi ya kira rana ta zo ta yi imani ta ba da shaidarsa, wata ya zo Ya sauko duniya, dutsen Abaka Baisin ya tsage, ya ba da shaidar annabi. Tauraron Surayya, an gane, da wacce ake ce mata Sarfa.
Na'am.
Jibril ice a Rasulullah, akwai wani tauraro sunanta Surayya, akwai Sarfa. Sai ce a ina suke? Ce a sama. Ice za mu gana da su.
La ilaha illallah.
Annabi i kiran Sarfa ta zo, i kiran Surayya ta zo, ice ke Sarfa, me amfanin ki? Ta ce Rasulullahi, wallahi dai Allah ya riƙe ni kawai, in dai na fito to za a yi ruwa.
Na'am.
Sarfa kenan.
Na'am.
Sai ya ce kin sani? Ta ce na san ka
La ilaha illallah.
tun kan ka zama haka.
Ya ƙara lafiya.
Allah ya nuna mana wani tauraro, ya ce kai ne wannan tauraron, kuma Allah ya ce kan ya ƙirƙiri halitta shekarar tauraron 70,000.
La ilaha illallah.
Ba mu shekara 70,000, kai kana nan.
Na'am.
To ka ji fa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ziya za a yi wannan ka san shi?
Na'am.
Ba inda za ka san annabi. Shi sa kullum nake cewa idan aka baka a baya a tafiya kan annabi, to an ma rata.
Ne mutum. Gaske.
Ratar da ba za ka taɓa kamuwa ba.
Ɗan kaɗan.
To taurari da wata da rana, jagoransu da aka sanar da su annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadar Allah da ije Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da annabi, na baka jagoranci na al'umma na al'ummaka, na baka jagoranci na al'ummar da ba taka ba, na baka jagorancin da bai wani irinsa ba, shine zaka ja mala'iku.
Na'am. Ah. Na'am. Zalla.
Shi kadai ne ya zama jagoran mala'iku.
La ilaha illallah.
Duk mala'ikan da ya zo ga ladabi yake.
Gaske. Dole.
Annaba ko wasu ma ba su taɓa ganin mala'ikun ba.
Gaske.
Shi ko in dai mala'ika ito annabi ya to, duk mala'ikan da Allah ya kirkira ba wanda bai san annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mala'ikan da Allah ya kirkira ba wanda bai annabi salati ba.
Sallallahu alaihi
To kaji matsayin annabi. To kaga wannan a tattara su gaba ɗaya a sama, jagoransu da aka sanar annabi ne.
Sallallahu alaihi
Tun yana haske suke ganin sa har izo izuhuri i bayyana gashi. Sannan ka zo duniya gaba ɗayanta, duk dutsen da yake duniya an sanar da jagoran ka manzo Allah ne. Shi yasa idan annabi ya kalli dutse haka, kallansa kawai zai wata ran an to da wani sahabi tare da manzo Allah, aka ce Sa'adu, aka ce Sa'id, aka ce Abdurrahman, an gane ai, aka ce wani wannan ne.
Sallallahu alaihi
Sai annabi gangaro sai ya ce zan raka ka, sai ya ce za ka raka ni, ce zo mu tafi. Sai annabi ce zan tsaya a can. Sai ce ya Rasulullah, me zaka ce? Qala'ul haja. To ka san ba ma manzan Allah ba, duk annaba ba a ganin fitsarinsu da ba haisu, duk annaba ma. To shi wannan sahabi sai kawai sai ya ce zai raka annabi. Annabi sai ya ce zai tsuguna a can. Sai sahabi ya ce to ya Rasulullahi, ba mu haka da mayafi na. Yace to yi haka da mayafinsa. Annabi da ya je ya tsaya gun shi wannan sabon, sai ya ga bishiyoyin can na can sun ballo a guje.
La ilaha illallah.
Ya fita a guje na ihu.
Ya Muhammad.
Kansa ya so ya tabu, ba dan da annabi ba dan ma da manzo kansa tabuwa zai.
Gaske.
To yana ta da ga dutse malala ta ko ina kito. Suna zuwa gunye sun kub, sai kura ce take tashi, sai tsuma yake kip kip kip. Da gama ya ce har sulla ni kai mun izini gida zan koma.
La ƙara lafiya.
Shi bai saba gani ba. Yanzu ko kai ne da Allah kana tsaye kaga dalan nan ta to a guje, zaka kamu kuwa? Ba za ka kamu ba, alaga mata mala. To haka shi annabi yake.
Sallallahu alaihi
Dan a nuna shi sahabin akwai fa wani abu tare da wannan annabi.
Gaskiya.
Kaga mutum ya je ce ma ai mun je waje kaza ne wa annabi aka ya tsuguna bai taso ba. Labarin da ya bayar labarin bishiya dutse sun ballo a guje.
Eh. La ƙara lafiya.
To ka ji labarin da ya bayar. To haka manzon Allah yake. To yasa kake ganin duk dabbobin duniya kaf, na gida ko na daji, jagoransu da aka san da su manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Dabbobin cikin ruwa sun fi na kan tudu yawa, manya-manya, ɗuma-ɗuma. Dan akwai dabbar da sai ta haɗe gidan nan so 10, duk suna cikin ruwan na Allah a teku wannan Allah ya kirkira. Ai ba a ganin su ne yawanci, kuma sai turan nan su suka fiya hasko su su gansu. An gane ai. To duk wa'annan an sanar da su jagoranku manzon Allah ne alayhi salatu wassalam. Hatta ƙwari ba a ƙyale su ba, an sanar da su jagoransu manzon Allah ne. Tunda ƙwarin nan ai suna magana.
Sallallahu. Na'am.
Mun gani a Ƙur'ani, suratul Namli, suratul tururuwa.
Na'am. Gaske.
Kaga tururuwa ai magana ta yi.
Gaske.
Lokacin da Annabi Suleimani ito daga Baitul Maqdis zai je wata unguwa, sai tururuwai da daddare ba sun cika, sai ɗaya babbar su sai ta haka, sai ta hango Annabi Suleiman akan iska.
Mm.
Ta ce ya aiwan namlu Udkhulu masakinakum la hadimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun.
Saka da alkhairi.
Haka Qur'ani ya gaya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Aya Qur'ani ce.
Ba Qur'ani bace? To sai aka sa mata ma suratul Naml, surar tururuwa.
Gaske.
Wai ai dan abun mamakin ajiyan da tururuwa ta magana. Dan ka a ce wasu ƙaruka suna magana kai ka rinka ganin ba haka ba ne.
La ilaha illallah.
Sai ta ce ya ayyuhan naml, ya ku tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shiga gidaduwanku, la hadimannakum Sulaiman, ka Annabi Sulaiman ya tattake ku, wa junudahu, da rundunarsa, wahum Sulaiman da mutanensa, la shu'urun, ba sani ba. Sai Allah ya ɗauki maganar sai ya jefa kunna Annabi Sulaiman. Da ya zo sai ya tsaya wajen, sai ya ce iska raka ya ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta sauka. Sai je gidan tururuwas.
Na'am.
An gane, ana ce mata Himɗaya.
Na'am.
Sunan ma tururuwa kenan. Ya ce ke Himɗaya? Ta ce na'am ya annabin Allah. Ya ce fito. Ta fito. Ta shi an hore mai ya zamce da irin wayannan abubuwa. Ya ce me kika ce? Ta ce ai kaji.
Shi kenan.
Ya ce to Allah ya sanar da ni. Me kika fito? Ta ce roƙon ruwa. In an yi ruwa kuka yi shuka, wanne ya zube shi muke ɗiba mu ci. To ku ba ku shuka ba.
Ah,
Da haka ta ce masa ai ita ta ce ba alkama. Sai ce to koma gida, za a sha da ko da ado waɗansu ku, mu za mu yi roƙon.
Na'am.
To ka ji dalilin saukar ayas. In ka duba asbabun nuzul, dalilin saukar wannan ayas ta suratul Namli. To kaga a nan Allah ya nuna mana akwai dabbobi da ƙwarika waɗanda suke magana. Kakkai tunanin kai ɗan adam kai kaɗai Allah ya kake yin magana ko a'a. Akwai ƙwarika da dabbobi duk Allah ya ce su yi magana. Kuma duk mun gani a Ƙur'ani, an kabot giza-giza ne, nahali ƙudan zuma ne, alhuda-huda tsuntsu ne. Duk waɗannan sun yi magana, duk Ƙur'ani ya nuna mana. Ba don komai ba, don Allah idan ya ce ba kaza, ka san to fa akwai wannan abun. Sai ɗauko Ƙur'ani ike bi Annabi Muhammadu labari da abun da ya faru a baya kan zuwan annabi, don ya san me yake a baya, sai aka sanar da shi. Allah ya samu dace.
Amin.
To waɗannan duk shugaban su manzo Allah ne.
Sallallahu.
Shi yasa ka ji na ce shi jagorancin annabi bai tsaya wai akan mu ba, kowa ne.
Gaske.
To me wannan matsayin, do Allah idan baka samu albarkarsa ba, to wa za ka samu?
Ya Rasul. Babu.
In baka samu darajarsa ba, to wa za ka samu?
Babu.
In baka samu amincinsa ba, nawa za ka samu?
Babu.
Alfarmarsa in ba ta yi ma aiki ba, to ce za ta yi maka?
Babu.
Amincinsa in bai ba, zai maka?
Babu. La saka da alkhairi.
Shi aka tara wannan ai kowa neman sa yake. Kuma wannan duk abin da Allah ya faɗa ko ba a nan take ba, sai an je ran alkiyama.
Kai mu.
Ai duk abin da ake gaya annabi kaɗan ne, sai an je alkiyama za ka san annabi annabi ne.
Gaske ya Rasulullah.
Ka san kuma Allah Allah ne, Allah da ka bauta kai kowa a ranar zai ce to ai gashi nan.
La ilaha illallah.
Wanda izo min da shi ya huta, wanda bai zo da annabi to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya shiga bala'i, ya shiga musifa.
Muhammadu Rasul. Wa inna ilaihi raji'un.
Allah ka tsare mu.
Amin.
To wannan haske wanda Allah subhanahu wata'ala yake bibiyarsa, hasken sirrin manzo Allah, an gane, ya koma kanwa, ya koma kan wane ne? Lu'ayyi. To Lu'ayyi ya haifi ɗansa kamar inda aka sani, matar da zai aura shi Lu'ayyi, ai dama an haife shi ko? Saboda haka karamar da yake kowanne na ce muku ina karamomi, duk wannan hasken yake jikinsa to yana karamomi kala kala. Shi yasa sai mu ɗauki ɗaya, wani sai ya karama 20, wani ya 30. To an ce za a ɗauke ta, ai kaga sai abin ya tsawo, amma da an ɗauki ƙwaya ɗaya shi kenan. Lu'ayyi ina daga cikin karamominsa, an gane, wata rana mutanen Maka sai aka yi taro a Maka. Da aka yi taro a Maka sai ga Lu'ayyi ya zo wajen. Yana zuwa sai aka ce kai Lu'ayyu, ai ba kai za a yi taron. Sai wani ce a ya kamar ba shi, aka ce eh ba ma buƙatarsa a wajen. Ka san duk inda wannan hasken na manzo Allah ya shiga to shi daban yake.
Sallallahu alaihi.
In ka ce ba za ka yi da shi ba sai ka yi da shi.
Dole, dole.
Saboda haka suka ce ai ba sai da shi ba. Sai ce to ba ya tafi gida. Lau ai gangaro hanya ya taho gida. Yana towa gida, taron me za a yi dama? Taro ne na a samu ruwa. To ga masu ruwa kun ce su tafi.
Manzon Allah sallallahu alaihi.
Ka san za a samu matsala.
Dole.
Ba shi kenan ba, aka zo aka yi aka yi aka yi shiru. So ni ce wannan fa yaron da kuke renawa yana da ɗauke da abin da duk duniya ba mai ɗauke da shi.
A je a kirawo shi. Aka je aka ce Lu'ayyi ka zo, ya ce to ai ku lokacin to ni ba inda zani. Aka ce haƙuri za a yi. Sai ga manyan dattawan Maka sun to. Ina Lu'ayyi? Ce gani. Haƙuri za ka yi, wa'ancan yara ne ka rabu da su. Aka zo da shi dutsen Abaka Baisin. Dan gata ma ka san abin da aka yi masa? Irin ka riƙe nan riƙe ka, aka ce hau nan.
Allah ya saka da alheri.
Eh, aka ɗaga shi aka hau da shi. Sai aka ce to ubangijin Ka'aba mun roƙi ruwa. Ka san yankewa ne. Kwana 40 aka fito ana gaya Allah a ba da ruwan, Allah ya banza da su. Saboda sun kori wannan. Sai da ƙwaƙwalwar manyan ta ce yaron nan shi za a nemo. To wannan nemo da aka hau da dutsen Abaka Baisin, suka ce to ya ubangijin Ka'aba, mu a wajenmu wannan babba ne, wancan yara ne da sha'aninsu. Kakka kalle su, kakka kalle mu, wannan za ka kalla, shi ma mai hasken za ka kallata.
Na Muhammad sallallahu alaihi Gaske.
Eh, annabi Muhammad. Allah an kalle to za ka yi mana komai.
Ya Rasulullah.
Yana faɗa ka sai Allah ce Jibrilu, da mun tsara za mu yi shekara 40 ban ba su ruwa ba.
La ilaha illallah.
Amma sun haɗa mu da wannan, in muka yi fushi aka faɗa mana shi muna sauka.
Na Muhammad
Shi kaɗai ne, ka ji batun kan yi bayyana ma su magana da Allah.
sallallahu alaihi
In ya fushi mai sauke shi hasken annabi.
La ilaha illallah.
Yace mun sauka da fushin Jibrilu.
Ke.
Mika'ila a daki ruwa a Maka.
La kai Madina.
Kankace me sai iska. Iska sai ruwa sai walƙiya sai tsawa sai gudu.
Ah.
Wallahi shi kaɗai ne bai gudu da gun ba.
La ilaha illallah.
Ya tsaya a gun. Ana cewa kai ma ka tafi, cewa ku dai ku tafi.
La ilaha illallah.
Suka ga ruwa ake iya ruwa ga tsawa, amma ruwa ƙwaya ɗaya bai taɓa shi ba. Sai aka ga daga nesa wata aba ta yi girgijiya, wani haske ina fita daga jikinsa.
La ilaha. La ilaha illallah.
Da dare yayi koko garin kawai sai ya ɗau haske kamar satellite ɗau ikama garin gaba ɗaya.
La jikan yaya.
Haka manyan garin suka ce to ruwa zai ci ƙarƙashin abun nan. Ka ce to kallo shi ga yacin shi kaɗai akan dutse ya ƙi tafiya. Ya ƙi tafiya, ashe mala'iku ne suka yi makawanya.
La ilaha illallah.
Aka tsare shi, ga haske gaba da baya, ga rumfa ta girgije, amma wa aka yi wa?
Na'am.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wannan hasken da suke aka yi wa. To kaga yanzu muna ta jin irin wannan, in ba mu riƙe annabi ba za mu riƙe. In ka ce in riƙe wancan me zai mu? Duk wani nasaba da duk wata daraja, na rantse da Allah ran alƙiyama yankewa take.
Ke.
To ai kaga nasaba akwai ta uwa fiye da uwa ne?
Na'am.
To Allah sai ya ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa sahibati li kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi.
Akihi. Wa abihi. Wa banihi. Yughnihi. Ke. Allah ƙara lafiya.
Haka ba Allah ya ce, kaga ko uwa ta gaɗa ta gudu, ta gudu.
Ai.
Fir ba Allah ya ce yawma yanfirul mar'u min akihi, ranar da zai gudun dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, inuna ni dama ban san ka ba. Ta wannan rana ba sani, rana ce ba ɗan iska.
Gaske. Wallahi ba.
Haka ne?
Babu.
To babu ai can bi ne aljanna wuta.
Gaskiya ne.
Nan ko za ka yi abin da kake so, ba haka ba ne?
A'a. Gaske Allah ƙara lafiya.
To can ba haka ba ne. In ka bincika wuta ba ɗan uwanka yana aljanna, in ka bincika aljanna ba na ina wuta. Yan tozal a araf da ake faɗa, ruguje tozal a araf ɗin aiki. Allah ya tattara su. Ka san tozal araf aikinsu shine ladansa 10 zunubi 10, kuma so ake ladan ya zama 11 ka tafi aljanna, ko kuma zunubin ya zama 11 ka tafi ta.
Allah ƙara lafiya.
To sai daidai da daidai.
Na'am.
Allah ya tattara su, an gama hisabi ce to ku ya za a yi da ku, ladan ku ya daidai da zunubin ku. Ka ji ba? Tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, afuwa na gare ka, gafara, rahama duk suna hannunka. Allah afuwa za a yi mana, ka a kalle mai sunan nan da ka rubuta shi a al'arshinka annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi za a kalla a taimake mu. Sai Allah ya ce Jibril addaki tozal araf a baje shi a kai su aljanna.
La ilaha illallah. Sallallahu
Sun faɗi wannan dole sai mun ba su aljanna.
Farman mai alfarma.
To ka ji fa su kansu alfarman manzan Allah suke ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ɗau aljanna a ba su.
Gaskiya.
Kuma ka san fa suna da yawa fa. Masu yawan gaske ne, amma Allah baya kallon wannan laifin tunda sun kama kafa da annabi. To magana ta ƙare. Shi sa ko a nan in ka tashi kai tawassuli da annabi.
Sallallahu alaihi
Walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasula lawajidullaha tawwaban.
wasallam. Rahima.
Wannan ta tawassuli ce, a Qur'ani take.
Gaskiya ne.
Ni ba ni na faɗa ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ne ya faɗa. A Madina ne wasu Larabawa, ka gane, suka yi laifuka, suka zo suka samu annabi. Yace to ku yi istighfari, ku nemi gafara Allah.
Allah mai gafara ne, mai rahama ne, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Duk laifin da kai wa Allah in ba shirka Allah zai gafarta maka. Kuma in yi ce ma gafara ba mai cewa Allah dan me, saboda me shi Allah ba a tambayarsa, la sa'alu amma ya fa'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambaya Allah me ka aikata, shi ko zai tambayi kowa.
Gaske Allah.
Kuma shi ba kuskure, kai za ka yi.
La ilaha illallah.
Annabi ya musu wa'azi, suka je suka istighfari suka tuba, sai wani ce to kun gane mu je kuma shi gun annabin ya sa baki, sai wani ce a'a ba ruwanmu da shi.
La ilaha. La ilaha illallah.
Ka ji ba? To ba yanzu ba akwai irin wannan mutanen mu ce wai annabi ba zai taimake su ba, ba ruwansu da kaza, su ta surutu malam mara kyau ga Qur'anin, anya ma ko suna tafsirin Qur'an daidai?
La ilaha.
To ai ba haka ba, ka gani na gani, ka ɗau asbabun nuzul dalilin saukar wannan aya, ko kawai bambaki in baka fasara kake Qur'ani.
Gaskiya ne.
To ni haka nake gani ai. To in ba haka ba Allah gafarta malam, wannan fa ayar Qur'ani ce. Allah da suka faɗi wannan maganar, shi kuma Allah duk abin da zai yi sai da annabi zai yi.
Sallallahu.
In ba annabi ba zai abin ba.
Gaske. Ba.
Kuma na sha gaya muku maimaita, duk ibadar da za ka yi wa Allah duk tsarkinta, na rantse da Allah in ba annabi Allah bai karɓe ta ba.
Allah ya saka.
Gaske.
Kowace ce, kuma sai annabi ya sa ma taimako sannan ta karɓu.
Gaske.
Ni dai ban ga wata ibada ba wacce za a yi wa Allah annabi bai sa hannu ba ta yi.
Babu.
Babu ita, inda akwai ina fatawa.
Babu.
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 Dole sai ya ce kaza za a yi. In fa Allah ya ce kaza sai annabi ce to ni kuma na ce kaza, sai a jona su.
La ilaha illallah.
Haka fa suke tafiya.
Na'am ya Rasulullah.
To yaya wannan al'arshi ake yi da shi? To kai a nan waye kai?
Allah.
Me kai ma kai?
Minus.
To kaji ba mu ba ruwanmu da shi haka suka faɗa. Sai Allah ya ce kaga kuskuren da suka yi, sai Allah ya saukar da aya. Walau annahum iz zallamu anfusahum, su wa'annan da suka zalunci kansu, an gane, suka nemi gafarar Allah, suka da sun zo wajenka, Allah ce da sun zo gabanka sun ce to samar mun je mun yi istighfari a gida, amma Rasulullah sa mana baki.
La ilaha.
Ice lawajidullaha tawwabar rahima, da sun same ni ni Allah mai karɓar tuba kuma in gafarta musu. Amma tun da sun ce ba ruwansu da kai, Jibrilu ka gaya mai in ji ni ma ba ruwana da su.
Allah.
Duk wanda ba zai da kai ba ni ma ba zan yi da shi ba.
Kawai.
Ka ji fa? To me yasa ko in zaka roki Allah ba za ka yi tawassuli da annabi ba? An gaya ma mai martaba ne, mai daraja ne, mai albarka ne, mai aminci ne, mai rahama ne, komai na Allah nasa ne. Komai na Allah na manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi
To in ka ce ba za ka yi wannan ba, rayuwa za ta fi?
Ina.
Na.
To ka ji fa dalilin saukar wannan ayas. To amma sai mutum ya fito ya ce kaza a media. Ya zama dan human right.
Hmm.
Kawai shi abin da ya ga to addini ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Addini dole sai ka bi tsarinsa. In baka bi tsarin addini wahala za ka sha.
Gaskiya ne.
Kuma wannan duniya ba a zama a cikinta. Duk abin da za a yi wa Allah fa sai ta hanyar annabi Allah zai karɓi abu. Kuma duk ibadar da za ka yi wa Allah sai ka sa annabi a cikin wannan ibadar.
Sallallahu.
To wace ce babu?
Wallahi babu.
A sallah sai da shi.
Dole.
In ba shi ba ta yi ba sallah in ji ne.
Ce ba.
In kuma za ka yi sallah gaban Allah ta karɓi ba shi a gayan.
Babu.
Na san ayon Ƙur'an da suka nuna sai da shi za a yi sallah. An gane?
Hmm.
Idan alwallar ce za ka yi sai annabi ya ce kaza za ka yi alwallan ma. Kai abun ma da annabi ya gaya ma alwala ko Allah bai gaya ma ba Ƙur'ani.
Da saka da alkhairi.
Ka san dalili?
Allah ya ƙara lafiya.
Gaske.
Shi Allah abin da ya faɗa farullan alwala ya gaya ma kawai guda huɗu. Rak ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn.
Hmm.
Sai Allah ya ƙyale ka iya nan hudun.
Gaskiya.
Sai annabi ce to ga guda uku kusa.
La ilaha illallah.
Kuma Qur'anin ya karɓe su.
Manzo Allah.
Sallallahu.
Ga guda uku a jona zama bakwai. Nawa ake yin farillan alwala?
Bakwai.
Allah bai ce in ka zuba ruwa ka cuccuɗa ba, annabi ce zuba ruwa farilla ne a cuccuɗa gun.
La ilaha illallah.
Ka gaggauta ma ya ce farilla ne.
Hmm.
Kai niyyar zaka bauta Allah a ranka farilla ne. Wanne zaka cire a ciki?
Babu.
Ko akwai?
Babu.
Sai ya ce ma kai Anas ka buta. Ku zo ma in gaya muku abin da baya Qur'ani ni zan gaya muku kuma sai kun yi shi.
Dan Muhammadu.
Annabi da ya sai wanke hannunsa iyana ya ce baya Qur'ani ni na ce ku yi. I kuskure baki ce baya Qur'ani ni na ce ku yi. I shaƙa ruwa baya Qur'ani ni na ce ku yi. I taɓa kunne baya Qur'ani. Yanzu ka zama wayannan su yi.
Manzo Allah. Na.
Ah.
In ma kai Allah sungul zaka ji ta.
Su.
Ai da kai sai ka fara haka ɗin nan. Ko ba ka ke?
Gaskiya.
To annabi ne fa ya gaya ma. To me wannan ibada ya faɗa abin da sai ka sa shi yaya?
Kaga dole ka tafi da shi.
Dole.
In ma baka sani ba, ka buɗe memorin kwakwalwarka ka zuba mata annabi.
Allah ya ƙara lafiya. Gaske.
To Allah kuwa, to da Allah wanda yake da wannan matsayin, yake da wannan darajar, da wannan albarkas, idan baka nemi albarkarsa ba, to a za ka nema?
Ya Rasulullah. Babu.
Kuma wannan abun da annabi ma ba taimakon ka yi ba, ko ba taimako ba ne?
Gaske. Babban Babban
Ya zo ya gaya ma abubuwa ci barkatai. Abin da yasa nake jaddadawa, dan mutanen da suke ganin ko da annabi ko ba shi za su yi kaza, to ƙarya ne.
Gaske.
In ka ga ba annabi kai abu, to ka zama kafiri.
Gaskiya.
To in kuma ka zama kafiri, sai a zira ma ido. Yawwa, shi yasa ka ji ina gama duk abin da za a motsa na ibada ai wa Allah sai an sa annabi. Liman da zai hau kan juma'a ya huɗu ba bai isa ya taba sai da magana annabi.
Sai da manzon
Sai ya faɗa annabi, ya yi masa salati, ya kuma faɗa ya ce ƙala rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole da zai yi wannan huɗu bai jayin Qur'ani ba annabi, wallahi in an huɗu ba bate ba, kuma an yi sallah ba sallah.
Dole. Gaskiya ne.
Me yana sallar? Rashin sa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaurin aure a zo a yi shi, baka isa ka ja Qur'ani kai ɗaurin auren da shi ba sai dai da manzo Allah.
Gaskiya ne.
Shi za a ce annabi qala Allah, qala rasul, annabi ya ce kaza.
Na'am.
Kalmar ɗaurin auren zawwajahu iyaha, annabi ne faɗa, ba Qur'ani ne faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ba shi ɗaurin auren ba ne? In an gama ya ce zawwajahu iyaha, ina mai karɓa? Kun karɓa masa? Eh, mun karɓa.
A'a,
To kalmar annabi ne faɗi, ka cire shi kai kallo, ɗaurin auren zai yi?
Na.
To algafata, shi yasa ka ji na ce ma abin da yasa komai ne shi sai da shi.
Dole.
Ai ma salati a farko, ai ma a tsakiya, ai ma a ƙarshe.
Sai annabi Muhammad.
Kuma sadakin nan da ake biya ba Allah ne ya wajabta shi ba? To annabi ne ya tsara shi.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Baka isa ka fito min a Qur'ani ka ce ga inda Allah ya ce sadaki dirhami kaza ba ne. Gun annabi za a ji. Dama da Allah ya faɗa sai ce to ku tafi gun habibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya san nisan doka ta faɗi yanda ake so a yi.
La kai mu Madina.
Haka ba Allah ke annabi fa. Shi zai ce ku yi kaza a sadakin ma. To da Allah ka ji fa, in suna ka ɗau yaro haka za ka yi masu huɗu ba.
Eh.
Annabi za ka faɗa.
Sallallahu alaihi
To za ka kiran sallah a kunnensa na dama. Kiran sallah ba annabi.
Sallallahu.
To inda za ka cire huɗu ba bate ba.
La ilaha illallah.
Sai ka sa shi.
La jikan yaya.
Ka gani? To shi wannan annabin shi abin da dole ne sai ka tafi da shi.
Dole.
Idan mutuwa kai aka sa ka a kabari, in an ce man rabbuka sai a ce wa man nabiyuka.
Sallallahu
A kabarin ma ba a bar shi ba. To ya za ka yi da wannan annabin?
Sallallahu alaihi. Wallahi.
Shi ya zama dole sai da shi ake ibada. Dole shi za ka yi ibada.
Dole.
An gane ai. Idan wankan janaba za ka yi, Allah sai ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. In kuna janaba ku yi tsarki, sai annabi ya ce to wanka za ku zo ku ga yadda ake wankan.
Kai. Na rasu.
In ka cire shi wankan zai yiwu?
Ina.
Shi wannan annabin dole da shi ake tafiya.
Dole.
Allah gafarta mala.
Saka da gaskiya ne.
Ko ba haka ba? In sakin mace ne shi ya mai iyaka. Sakin mace wannan ai ɗaya, ai biyu, ai uku, har ma ce abagadul halal ila Allah at-talaq.
Abdalal.
Mafi kin halak zuwa ga Allah, halal ne amma Allah baya so, shine mutum ya rabu da matarsa.
Gaskiya ne.
Annabi sai ya ce to ga tsarin sake uku ne, kuma duk duniya shi kadai ne zai ce ayi kar ayi.
Sallallahu
In yi magana an rufe, ba wani a duniya da zai zo ya magana irin tasa, ko akwai shi?
alaihi. Babu.
Babu. To wannan annan ba dole mu riƙe shi ba? In ba mu riƙe shi mun yi asara a duniya, mun yi asara a lahira.
Dole.
Shine rabon mu. Ko mu daɗin da muke ji da Allah ya ɗauko mu mutanen ƙarshen zamani sai ba mu annabi mafi tsada, annabin da ba taɓa irinsa ba a duniya.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Ba za mu gode wa Allah ba? Ba ni'ima ce Allah ya mana ba?
Wallahi. Mun gode.
In ba mu yi wala in shakartum ba la azidannakum. To ai wala in kafartum ba fa inna to to haka ne ai.
Ina zafi da shadid. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ba mu gode wa Allah ba akan ni'imar da ya mana, to ai akwai azaba sa dama.
Gaskiya ne.
Dama ya faɗa ai.
Dole.
Biyu ne, ko ka ɗau wancan ko ka ɗauki wannan.
Gaskiya ne.
Allah ka kare mu. To kaga wannan haske na Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda aka sani duk inda ya shiga ga inda yake.
Amin. Mun gode.
Haka yayi rinka haskaka dutsen Abaka Baisin har ruwan ya sauƙi, aka ga ya sauko shi Lu'ayi ya sauko yana wata irin tafiya, ya gangaro mutane aka tare shi. Sai ga in ka zo kamar za ka zo kusa da shi an ture ka guda ka ya ka sai gaba kowa.
La ilaha.
To mala'iku ne, kaga dole ka rabu da shi.
Eh.
Kawai sai aka rinka ja da baya da shi. Yana zuwa ya shiga gida irin abishi ɗin nan, Sai kawai da ka je ƙofar ɗakin sai ka ji an turo ƙirjin kaka.
La ilaha illallah.
Sai ka ce da shiga ka ji me ake.
Allah ya saka lafiya.
Kaga kai ba ba za ka shiga ba. To ka shiga an koro ka an doki ƙirjinka, kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To ka ji fa inda Allah yake kiyaye hasken annabinsa.
La ilaha illallah.
To ka ji dalili.
Ya Rasulullah.
To ƙarshen mu'amala an gane ya girma, an gane zai aure. Lu'ayi ne ko?
Ya yi ba.
To shi Lu'ayi ya girma zai aure, Allah ce Jibrilu a nemo mace. Jibrilu i kewaya cikin Laraba ya samo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya ruga ni sani ga mace, namiji bai taɓa mata haka ba wannan matas. Ka san irin ta ake samowa. Jibrilu shi zai kewaye 'ya'yan Larabawa, Ƙuraishawa, ya kewaye ko ina, ko da yake a lokacin ma Ƙuraishawa babu su. Ƙuraishu babu. Ka san sai an zo kan Ƙuraishu sannan ake samun Ƙuraishawas.
Na'am.
To amma dai ana ce musu Ƙuraishawa ne. Saboda darajar kakan manzan Allah shine Ƙuraishu.
Sallallahu
Daga kansa aka fara cewa da Ƙuraishu, Ƙuraishawa. An gane? Yawwa. Saboda haka Jibrilu ya samu mace, shikenan dama da ya samu mace ya ce ya rubuga ta, sai Allah ya jefa abun a tsakiyar zuciyarsu.
Shikenan.
Shikenan magana ta ƙare.
Allah.
Sai a zo haɗu a ɗaura aure a Makka. Aka zo aka ɗaure aure a Makka, hasken Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam a wannan dare wanda Allah ya kaddara zai koma can, sai Allah ya ce Jibrilu kai shela.
Sallallahu alaihi.
Jibrilu ya shela, ya ku mutanen Maka na gabas, ya ku na yamma, mutanen kudu, Maka na kudu na arewa, hasken nan mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi haske wanda Allah ya tsarkake shi da tsarkinsa, ya koma cikin matarsa kuma za ta haife shi. To a wannan dare sai a ji kira na hatifai sun cika maka kai, tun suna tsorata suka sallama.
La ilaha illallah.
To ka ji a saman ɗakin ka ana kira ana ya kowa ne, in ka fito tsakar dare ba wanda zaka gani, sai dai ka rinka jin magana a sama, kaga zaka tsorata ai. To tun ana tsoron ma aka daina. Ta ko ta haifa masa ɗa, ana ce masa Galibu. Galibu ɗan gidan Lu'ayi. An gane? To wannan ɗa Galibu shi kuma wannan haske na manzan Allah ya koma kansa, aka haife shi. Shi kuma hasken da ya tashi, kasan da ya koma?
La ilaha.
Sai koma cikin bakin Galibu. In yana magana sai a ga haske daga makogaransa ina fitowa. Sadda babarsa ta haife shi da ta riƙe shaka, sai ta ce Lu'ayi zo ga wannan yaron. Da ya kalli kan yaron tun daga nan ɗin yaron yake ganin hasken yana tafi har kayan cikinsa har tafin kafarsa.
La ilaha illallah.
Ya gare gare shi Galibu.
Dan Muhammad.
Saboda haka wannan ta sa sai ya ce to ni ma da aka haife ni na ga wannan, ke ma za ki gani. Saboda haka aka ɗauki Galibu aka yi ta yawo da shi a Maka kwarin Maka, kowa wannan ya karɓe shi. Kuma shi ka san hasken annabi in kana kallonsa ƙara kyau yake.
La ilaha illallah.
Shi kaɗai ne za a kalle shi ringa ƙara kyau.
No.
Amma in wani ka zira tun yana kyan sai ya fara muni muni.
La ilaha illallah.
To ka ji dalili. Saboda Galibu wanda za mutanen Maka ran 7 ga haihuwarsa aka tara abincin walima, aka tara raguna na walima, aka tara shanu na walima, aka tara raƙumai na walima, aka gaito mutanen wajen Maka da cikin Maka, aka yi taro taro da ba a taɓa irinsa ba. Kowa ya zo aka ce to wannan yaron ɗan gidan Lu'ayu ne, ɗan baiwa ne, Galibu ne. Aka samu suna Galib. Saboda haka aka yi walima aka rarraba. Su gidansu manzon Allah na faɗa na jaddada ba mushrikai ba ne.
Gaskiya.
Duk gidansu ba mushriki. Domin me? Kirga mun. Ka'aba tasu ce.
Ɗaya.
Zamzam nasu ne.
Biyu.
Dutsen Abakabaisun nasu ne.
Uku.
Safa tasu ce.
Hudu.
Marwa tasu ce ita kanta da ake takama.
Biyar.
Sannan dutsen Abakabaisun da ya kewaye nasu ne.
Shida.
Sannan an gane farfajiyar da ake takama ta gefen Ka'aba ta gidan su manzon Allah ce.
Bakwai.
An gane? To saboda haka waɗanda suke da wannan yaya ko abu za a yi fa Abdulmutallib sai ya zo ya ce ya ubangijin Ka'aba, saboda girmanka, saboda buwayarka, saboda isarka, ya ubangijin ba mu da ƙarfi, buwayar ƙarfin naka ne, buwayar taka ce, isar taka ce, muna so a yi mana kaza, kakan Annabi Muhammadu.
La ilaha.
To yaya me za ka ce da wannan?
La ilaha illallah.
Kaga ba za ka ce mushriki ba. Kuma sannan musuluncin bai zo ba, in za a yi ɗaurin aure a zamanin shi yake huɗu ba. Wallahi hatta da za a ɗaura auren Amina, an gane, In ka ji huɗubar da ya yi sai kai mamaki. Kuma ka san huɗubar da ya ta karama ce?
Na'am.
Shi bai ga ɗaurin auren ba. Amma sai je Ka'aba yana cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, Allah ka sa kaza. A'a, aka zo aka ce ai, ya ce a'a, na san abin da ba ku sani ba.
Na'am.
Ɗana ne Abdullahi, an gane, da kuma Amina. Kunji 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 abin da zai faru nan gaba.
La ilaha illallah.
Tun kan lokacin izo ba ike faɗa.
La ilaha illallah.
To gidansu annabin su ma ba ma sun san gaibun ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Duk wannan abin da suke faɗa ai duk haka ne. Ka san mutane ma ba su gane gaibu ba.
Na'am.
Wani abin da yake faɗa wai gaibu, wai kawai yanzu da ka zo faɗi zuciyarka. To boka inda haka suke, boka na dama haka yake.
Allah ya Na'am.
To tun da ka san abin a ranka ai ba gaibu ba ne.
Gaskiya.
Ai abin da ba a san shi ba, ba a san irinsa ba shine gaibu.
Gaskiya ne.
Shi sa wasu ce wai aljanna ce gaibu. Aljanna ga mala'iku nan, ga matan hurul aini nan. Yaushe ta zama gaibu? Ga mutane nan a cikin ta jingim. Ta ba ta zama ba. Wuta akwai zabaniyawa. To wanda gaibu ne kuma? Babu, ba haka ba, ita ce abin da ake kira da gaibu. Abin da ba a san shi ba shine Allah.
Gaske.
Shi kadai ne gaibu, amma komai ka gani ba sunansa gaibu ba.
Allah.
Duk abin da za a je a san shi ko kai kana cikin abin to bai zama gaibu ba.
Gaskiya ne.
Amma Allahu shi kadai ne gaibu.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba shine gaibu ba.
Shi ne.
To annabi ya je da ya rinka cinye hijabai, shi annabi ya rinka tattare suna koma baya, sai da ya
Sallallahu. La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
ƙarar da su kaf, izo hijabin da Allah ya ɓuya,
Ah.
La ilaha illallah.
hijabin da Allah ya sa kansa ba 70,000 so takwas, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, nawa kenan?
Allah.
Takwas. Amma da annabi ya rinka zare hijaban ɗaya bayan ɗaya, hasken yana shiga fada, shi kuma yana cire hijaban, sai da ya samu Allah tinki tsuransa.
Na Muhammadu.
Allah ya ƙara lafiya.
Ije iga ɓuyan da ya ce kaga yadda nake ko?
La ilaha illallah.
Kaga ana gaba ta mala yanzu mai wannan idan in baka nemi albarkarsa ba to za ka nema?
La ilaha illallah.
Ai ba wani mai albarka an mai ratso ta gidan annabi ba. Duk wata albarka ta faru daga annabi. To kaji shi sa hasken ma inda yake bi sai Allah yake bibiyar inda zai sauka da inda zai tashi, kuma sai yake nuna shi. Ai Allah nuna hasken yake, wannan ba nuni ba ne?
Sosai.
A ce ka bayyana ba irin ka, amma an ce ba za a yi da kai ba sai an yi da kai. Domin me? Mai arziki na jikinka. Shi annabi mai arziki ne. Duk wanda ya bi annabi sai ya samu arziki.
Dole.
Duk wanda ya jingina da annabi ya samu garkuwa, ya samu dafa, ya samu karkata, ya samu malaba.
Gaskiya. La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah.
To ka je nan ka laɓe.
Manzon Allah.
In baka laɓe nan ba, ai an samu matsala.
Gaske.
Gunwa za ka je ka laɓe bai tona ka ba?
Wallahi babu ya Rasulullah.
Babu shi. To ai kowa ta kansa ike yi, kowa ta kansa ike yi.
Kowa.
Amma shi annabi idan gumurzu ya ko gumurzu shi kaɗai ne yake cewa ku to.
A'a, gaskiya ne. Hmm.
To yaya?
La ilaha illallah.
In ba kai da shi a nan duniya kana jin a can za ka yi da shi?
Ina.
Ai ware kama za a yi buɗe dama, mala'iku sun san ka.
An san kallon fa.
Shi yasa ka ina cewa duk wa'annan da suke abin nan yanzu ba su da fasaha. Ai fasaha ta ƙarshe ka riƙe annabi.
Shi ke nan.
Ai ba mu ce Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗan uwan Allah ba ne, bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne.
Na'am.
Amma Allah sai ce a bayina baka maka.
Gaske.
Na baka abubuwa da yawa kuma na ce duk abin da zan yi da kai zan yi.
Sai da manzon Allah.
Ba sai ka sallama ba, kuma kai a ƙwaƙwalwar taka ka, ai ka gani me za a yi ɗin bashi.
Dole.
Sai ka duba ka san dai ƙarshen abu kaf ibada.
Babu wallahi. Ibada.
Kuma na taɓa gaya muku hatta Ramadan ɗin nan duk Qur'ani bayan da Allah ce kai Ramadan 30 ko ba ɗaya babu shi, tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim babu shi.
Na'am.
Waye faɗa? Annabi.
Sallallahu alaihi.
Ko farilla ce? Ba farilla ba ne azumin?
Dole. Dole.
To a Qur'ani bai zo guda 30 ba ko ba ɗaya. Kawai Allah sai ya ce faman shahida minkum shara falyasimhu.
Yes.
Sai ya ƙyale ku iya nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Guda nawa sai Allah ya ce ku tafi gunsa.
Na'am.
Shi zai faɗi yanda za a yi min duk yanda ya faɗa na yadda.
Ƙara lafiya.
To malam wannan annabi ba dole mu ji daɗi da shi ba.
Dole.
To ka ji dalili. To wannan ta sa wannan haske na sirrin annabi alaihi salatu wassalam yana jikin wa ya koma jikin galibu. Shela kuma ta karɓu. Haske i koma bakin galibu i koma. In yana magana sai ka rinƙa yin ƙyalli yana fita daga cikin bakinsa.
Na'am.
An fa har ba a so har so ake a ce ku zo mu je gidan galibu a ce me kawai ya mana hira.
Na'am.
La ilaha.
Dan a ga bakinsa a ga wannan hasken.
Kuma idan ya zo ya taɓa zuwa gidan abokai haka, sai gidan ba wuta diɗin, sai aka ci yawwa wancan kowaye galibu ne. Ba ma magana bai ma buɗe bakin ba fa, kawai iya nan ɗinsa aka gani kawai ya taho da haske haka. Ina zuwa aka ce galibu ka shigo daga ciki ma. Wane gida za a shiga sai ɗau sai wuta. To ka ji bayan da hasken fa ike baya ɓuya. Duk inda hasken manzon Allah ya shiga wallahi baya ɓuya. To kaga yan uwa masoya manzon Allah, shi sa kullum muke kiran matasa, ba mu da murƙa da madafa fiye da annabi.
Gona.
Duk wanda Allah ya riƙe shi ya zama da shi Allah yake, to kai ƙoƙari kai da shi.
Dole.
In ba kai da shi ba da wa za ka yi?
Babu.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala duk wa'ancan kafiran ba sun zauna da annabi ba, me ya janyo matsala ta same su ne? Ai ba su ga aya ba ne?
Sun ga.
Sun ga aya fa. Abu Jahal da ake ta magana kansa, kwarin maka i gangaro sai ga annabi. Akwai wani ɗan wada haka sun toshi da Aba Jahal, sai aka gaisa da Aba Jahal da annabi gaisuwa ta baki. Ka san Allah baya bari su gaisa da annabi haka. A'a, da ka ma ɗaga ni sai ka ji nauyi ko ka ji an riƙe ma jijiyar kana karkarwa, to ba a yadda ku gaisa da manzo Allah ba, baka isa ba, ka yi tsararo.
Gaskiya ne.
Da ba kowa ne ke gaisa da annabi sai mai imani, mai ganin girman annabi da nauyin annabi, an gane, da sanin darajar annabi.
Ne mutum.
Kawai suna sai Abaja suka ga magana sai ce to kai da Muhammadu ka ce Allah ne ya halicce mu ko? Ka san shi ba bai da fa. Ya ce Allah ne ya halicce mu, ce Allah ne ya halicci kowa. Sai ce to kai ya Allah kai wannan ƙarami, kuma ka ga ya girme ni amma kalle shi dan dul da shi.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce haka Allah ya tsaro, kai ba gashi yayi ka dogo ba, yayi shi kuma gajere.
Kai Madina.
Sai ce to shi Allah ba shi da dan wani abu da dan ƙara wannan. Ai kafiri ba kyau. Sai ce Allah zai iya ma. Sai ce to ka roƙi Allah ya dan ƙara shi. Sai annabi ce to kai yaya? Sai ce eh ya Rasulullahi a dan ƙara din ni ma.
Allah ƙara lafiya.
To dan girme ka san dai wada, ga furfura ga gemu ga komai.
Eh.
Sai annabi ce to za ka yi iman da Allah? Ya ce a in dai aka ƙara ne hannunsa ɗan gudul gudul ne. Ya ce in dai nan suka zama dogwaye. Ya ce ai ba nan ba ko ina jikinka ma sai an ƙara shi. Sai ce to in ko aka yi min wannan zan yadda da annabtarka, kuma in yadda Allah ɗaya ne kuma shi halicce ni.
Gaskiya ne.
Mai annabi yayi haka ya da hannun sai ya ɗora a kansa kawai.
Sallallahu.
Wallahi da ka san ana zaro abu kawai annabi haka ya fa kawai da ya shafa kansa kawai sai ya rinka haka, sai ga gaɓoɓi suna fitowa, ƙafa tana yin ƙasa tana yin tsawo, kawai sai ga yana ɗagowa yana ɗagowa, ya tsawo ya tsawo ya tsawo, itar da abaja idan bai sai ya ce to ban na haka ya rasu.
La ilaha illallah. Na Muhammadu.
Eh, Allah Muhammadu kenan a hannunsa. Wannan hannun in ka ji abubuwan da yake cikinsa da abun da yake kai, ita kaɗai ta shiga mu'jizar annabi.
Ya Rasul. Ƙara lafiya.
Sai annabi ya shafa kansa ya ce to alhamdulillah. Ya ce to ya rasulullahi aban yanda addini yake.
Na.
Sai Abu Jahal ce dan yawa na ce a'a kan in je ya mai da ni da ba ni ai nema alƙawari ne masa alƙawari zan bi shi.
Mun gode.
To take a nan kuwa annabi alaihi ya ce to Allah ɗaya ne ba a shirka da shi, ni bawansa ne kuma ma'aikinsa ne, sannan jakada ne a gunsa. Sai ce din na yadda me zan ce? Annabi ba shi kalmar shahada kamar inda muka sani ya faɗa. Sai ce to na gode, na gode ya rasulullah, kuma zan rinka zuwa wajenka. Sai Abu Jahal ya ce to kai ka nemi ice a'a wannan da yamun ni ya ishe ni, ni ba ruwana ya rasulullah, na yadda da kai in tafi shikenan ba zan koma da ba.
Shi kenan.
Ce ba za koma da ba.
Mun gode, mun gode.
Shi ya yi tunanin zai kai koma gida.
Dan yaya.
Sai annabi ce ai Allah da ya ka wancan shi ya ka wannan.
Na.
Wallahi da ije gidansa ko matansa da 'ya'ya aka fito baba sai ai haka. Sai ce kun gani ko? Eh. To garin ya? Sai ce annabi Muhammadu wallahi shi ya ƙara ni kuma ya ce a haka zan zauna.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sai ya zamo duk 'ya'yansa da suke ɗan kallonsa su ɗan yi dariya da abokai, sai gashi ya zama sarcece komai nasa ya fito. Sai ya zama dodo dodo aka rinka zuwa gidansa kawai kallonsa. Da ya fito sai ya ce manzo Allah kenan. Kun ga yadda ya da ni ko?
Sallallahu. La ilaha illallah.
Wallahi wasu ta wannan hanya suka yi ta musulunta su karɓi addinin musulunci. To kai malam Allah gafarta malam wanda Allah yi masa wannan baiwar, idan baka riƙe wannan hanyar ba ta wa za ka riƙe?
Babu.
Hakka ga mutum ya buɗe baki musulmi ɗan musulma yana faɗa abin da bai kamata ba a shashin annabi. Ai kaga ba daɗi. Dan musulmi zai ji ciwo domin me? Domin yana ganin kai kana ta sallah, kana ta azumi, an gane, Shi sa ga wasu abin da suke koya mutane kawai ka je kai sallah.
Kenan.
Shi annabi tun da ya kawo aike shi kenan. To baka tunanin cewar aike ya kawo, tabbas ya cika aike, kuma Allah ya bashi alkur'ani. To wannan aiken da ya cika ai ba nan ta tsaya ba. Allah sa ice aiken ma da aka yi masa ko yana nan ko baya nan yana nan.
Yana nan.
Yanzu ba yau fati ba?
Eh, Babu wallahi.
A me ba a sa shi? Kamata ya mutum ya ƙwaƙwalwa ta buɗe. In ka ce ai ma'aiki ne wai ya kaya aike shi kenan, to ba haka karatun yake ba. Ba ma hanya haka ma. Tunda duk abin da zaka sai ka saka shi.
Dole.
Kuma Allah subhanahu wataala ya yi masa abu guda 21 bai biya kowanne annabi ba. Ba a bi mala'iku ba, shi kaɗai Allah i ware ya masa wannan abu. Sai na zo babun khususiya za ku ji shi.
La kai mu. La ila
Ya ayatin da ba nan aka taho ba.
Sai
Sai mun zo gun wallahi shi kaɗai ko annabi ko mala'ika a fili ko a ɓoye, wannan kyautar da Allah ya annabi 21 bai biyo kowa ita ba. Shi kaɗai ikan la'imas. To da Allah ya za ka ji ta, in ka ji ta ma sai ta gigita ma ƙwaƙwalwa abin da Allah ya manzan Allah alayhi salatu wassalam.
Allah ya ƙara lafiya. La saka da alkhairi.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi. To kaga wannan ɗan uwa, wannan galibu ɗin da ya je gun abokan nan nasa ya buɗe baki haske ya kama gidan nan suka shiga da shi ciki.
Amin.
Matan gidan da mazan gidan ɗaki bayan ɗaki. Idan fa ije wata karama da mu'ujizar annabi, idan ya shiga ɗakin ya buɗe baki sai ɗakin ya samu kamar awa 3 wannan hasken bai gama fita ba. Ga mai hasken kuma ya fita, amma yana nan.
La ilaha.
Haka fa Allah iya wannan haske na jikin wa galibu mai bibiyar waje ne hasken.
Na'am.
To galibu an gane wannan ta zama karamarsa. Ya girma galibu zai isa aure, zai aure. Allah ce Jibrilu a nemo mace. Jibrilu i kewaya maka gabas yamma kudu arewa tsakiya, ya samo mace. Tsarki ya tabbata daga Ubangiji, iliminka ya riga ni sani, wannan baiwarka ce, ita ce mai tsarkin mahaifa, namiji bai taɓa mata haka ba, bai taɓa taɓa ta ba wai.
La ilaha.
To kaga shikenan Jibril ya gama aikinsa, sai Allah ya jefa musu auren a rai. Galibi zo aka yi taro, aka yi taro gabar da yamma kudu da arewa, da yake su gidan su manzo Allah masu jama'a ne.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa aka ce duk gidan da yake maka kaf ba gidan da ba nasabar manzon Allah a ciki, babu.
Mm. Gaskiya ne.
Sai dai kawai an tara gidansu nan ne gidansu, an gane nasaba kuma da ka faɗi wane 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 sai ka ji ya shiga can gidan, wane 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 sai ya shiga can gidan. Wa shi yasa aka ce duk duniya ba mai nasaba irin ta manzo Allah, ba mai tsarkin nasaba irin ta annabi. An gane ai.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Shi yasa ka ji muna cewa iyayen annabi Muhammadu tsarkaka ne, tatattu ne.
Sallallahu alaihi. Mm.
To ai shi ya faɗa, na faɗa in jaddada.
Mm.
Sa ice kharajtu min kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin min hatta karjatu.
Mm. Na Muhammad.
Ice na fito daga cikin zaɓa da Allah ya zaɓa ya da Allah ya ƙirƙiro. Ba akwai Yahuda ba, ba akwai Nasara ba, babu, ba akwai Majusa ba, babu su.
Akwai. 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 Akwai.
Akwai yare kala-kala, akwai Larabawa da Allah ta sai ce to duk waɗannan ba su za mu zaɓa ba. Sai Allah ya zaɓo Larabawa. Larabawan kuma sai ya zaɓo gidansu manzo Allah, gidansu manzo Allah sai ya zaɓo iyayensu annabi. An gane iyayen ma sai Allah ya ce ban mu taɓa aiko wani annabi mun yi magana da yaren annabin ba, amma shi saboda sona da shi zan yi magana da yarensa, yaren Larabawa. Shi sa ake cewa Ƙur'anun Arabiyun, annabin Arabiyun, shi Ƙur'anin da Larabci yi maganas.
Mm.
Allah ba Larabe ne?
Eh, Allah ya ƙara lafiya.
A ba tambayi ku ne ba?
Gaskiya.
Shi Allah ba Larabe ba ne.
Wala ne.
To amma da ba Larabci ike magana don ya nuna ma girman yaren gidan annabi. Dan fa manzo Allah ya ɗauki wannan duk annabawancin kaf ba ai magana da yahudancin su ba ko da nasarancin su kamar su annabi Isa su Annabi Musa, ba da wannan Allah ya ba. Amma shi annabi sai Allah ya ce za mu yi magana da yaranka. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Kai a nan ba a nan duniya aka yi wannan ba. Sai Allah ya ce dan aljanna ma aljanna da yaranka zai magana dan mai girmama ka da yaran naka.
Bai ka wasu a ka yaro.
Yau ka shiga aljanna baka magana da yaranka kai, an shafe shi, yaran annabi shine yare.
Eh. Shi ne yare.
To kaji ba Duk ɗan aljanna a ce da yarenka zai magana, kuma don girmama da Allah ya maka ci. Aljanna ka ganta dai, yanzu matan aljanna kaf ba larabci suke ji ba. Mala'ikun da suke ciki ba larabci suke ji ba. Ran da aka tashi alkiyama annabi yau siradi haka, sai Allah ce aljanna ta juyo da larabci. Da annabi ya shiga duk larabci, wancan yaren naku an shafe shi. Kai ma a nan ko baka san alifin ba'un ba a rayuwarka, larabci za kuma yi. Ko baka da ilimi na ƙwaya zarra a ranar, kai ba larabe ne. Allah bai mana kyauta ba?
Ya mai.
Ko dan wannan kai baka makalewa Allah ba, a ɗau sabon yare a baka ba ta da ka koyi shi ba. To haka ne ko? Kawai ka ji ka kawai ka iya. Ka ko ka ji ka iya, ai waye baka?
Allah.
Saboda waye baka?
Annabi Muhammad.
Manzan Allah. Saboda shi aka baka, to wannan aka baka wannan dan shi, to ya yake a gunka? Ai kaga duk wani girma da ka sani a kwakwalwarka to ya tsallake nan, ya fice nan.
Ya kuna.
Ko ba haka ba? To yasa kullum kake ganin shi Annabi alaihi salatu wasallam Allah ne yake tafi da komai nasa.
Gaskiya ne.
Komai nasa Allah ne yake tafi da shi. Kullum shi yasa mu dama ba mu da tunani, ba mu da wata fasaha da basira illa san annabi.
Sallallahu.
Dan duk tunaninka, duk basirarka, duk iliminka, in ba annabi ka gano ba, to iliminka ya zama haba'an mansura,
Mansura.
Na'am.
ya zama ƙura a ba a shaƙe ta ba ta nuna amfani.
Saka da alkhairi.
To akwai ilimin da ba annabi?
Babu.
Allah fa sai ya ce inna Allah alimun. Allah ya ce ni masani ne. Sai ce da annabi kai ne sanin.
La ilaha illallah.
To yaya? Kai ne sanin ya Rasulullahi. Allah fa ya ce shi masani ne, amma sai ce ga sanin.
La ilaha illallah.
To yaya?
Gaskiya ne.
Ka san fa nan na buɗa shi sai ku tashi.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, Allah kuwa, ka ji wanda Allah ya ce masa. To shi sa akwai abubuwan da zaka ji Allah ya faɗa akan annabi, su malaman tauhidi sun san me yake agun. Wani abun a buɗa, wani abun a ce ai buɗawa ba kowa da kowa za a buɗa ba. Shi sa mu kan wani karatu zai mu ce nan gun ka a buɗa shi.
Gaskiya ne.
A bar shi ya tafi a haka. In an buɗa ƙwaƙwalwar wani ba za ta riƙe shi ba.
Gaskiya ne.
An gane ai. Shi yasa akwai abin da ake faɗa, akwai abin da ake ƙyale, sai an je gun da za a ji abin sai a ji shi.
La ilaha illallah.
Ba sai an je ba, duk wannan tarkacen ba sai an je alƙiyama za a yi.
Gaskiya ne.
Yanzu ai ana yi ne kawai. To ka gani? Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya, ya nutsu, ya gyara tafiyarsa. In ma kusakurai kai da wasu laifuka, kana da lokaci. Saboda duk wani barna da za ka yi wa Allah zai karɓe ka. Amma na sha faɗa, kar ka taɓa annabi. In ka taɓa annabi, a ruguza sallarka, a ruguza azuminka, a ruguza zakkarka, hajinka a ruguza ta. In ka bi iyaye, a ruguza bin iyayen. Haƙƙin maƙotaka a ruguza su, haƙƙin zumunci a ruguza shi. Ka gane? Duk wani abu na alheri Allah ya ruguza shi, saboda me? Baka zo da manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan annabin shine duk wa'annan.
Dole.
In baka zo da Allahu wannan annabin ba inda Allah yake so, na rantsi da Allah ibadarka ba za ta yi ma amfani ba.
Da maimaita Madina.
To me wannan matsayin me za ka yi? Wani aiki za ka yi wa Allah baka riƙe annabi ba?
Babu.
A ce duk kayan aikin nan ma ba annabi tare da kai, ai kai ma ka san kai asara.
Duniya da lahira.
Shi sa duk wanda zai gaya ma ya ce wa annabi ba shi da kaza, ba da kaza, ka san abubuwan ne muna ji mu a media. Mutum ya fito cewa annabi bai da albarka. To in bi ka ga mai albarka.
Wallahi babu wallahi.
To wannan karatu ne kawai ka zo ka samu kawai dan san duniya.
La ilaha.
Shi za ka ji ina cewa ni ko kwandala ka ban sani ba.
Mm. Mm.
In dai ba dan annabi ne ni ban yafe ma ba.
La ilaha illallah.
To me za ka ban?
Gaskiya ne.
Ba abin da zan ci da ita. Duk waɗannan da suke rigima akan kuɗi ne ba.
Gaskiya ne.
Sun yarda su fito su yi magana a ta rigima da maganas.
Mm.
To me amfaninta? Ka ga magana taka kuma ka je ƙarshe Allah ya kama ka a ran alƙiyama ya ce khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu.
Babu. Fagullu. Mm. Sallu. La ƙara lafiya.
Ku damƙe shi, ku ɗaure shi, ku sa mun shi a jahima. In dai ka sake ka taɓa martaba annabi, wallahi Allah ba zai karɓe ka ba. Na yadda duk wani sabo da za ka yi Allah, duk duniya a ce zunubinka ne ake taka haka, to na yadda Allah zai gafarta ma in dai ba shirka a ciki. Amma in ka taɓa ƙadarin annabi Muhammad, ni na san Allah ba zai yafe maka ba.
Sallallahu alaihi.
Allah ka bar mu da manzan Allah, alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Mai salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ƙara lafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.